Jama'a, Assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Farko ga wasu daga cikin kanin labaran. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya halarci taron ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS don tabbatar da mulkin farar hula a ƙasar Mali. 'Yan bindiga sun sace ɗaliban Islamiyya sama da 100 cikin har da matan aure da 'yan mata. Gwamnatin jihar Kebbi ta tabbatar da ceto gawarwaki 81 daga cikin waɗanda jirgin ruwa ya kife da su a makon da ya gabata. Gwamnatin jihar Kano ta haramta shan taba sigari a cikin jama'a. Daga ƙasashen ƙetare kuwa, ƙasar China ta bayar da damar haifar 'ya'ya uku ga ma'aurata a ƙasar. Kanin labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakken labaran. A yau Litinin 19 ga watan Shawwal shekara ta 1442 bayan hijirar annabin tsira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 31 ga watan 5 shekara ta 2021 miladiya. Wasu 'yan bindiga a jihar Neja sun sace ɗalibai sama da 100 'yan makarantar Islamiyya. 'Yan bindigan sun fara harbi kan mai uwa da wabi yayin da suka shiga harabar makarantar Salihu Tanko Islamic School a garin Tagina. Yayin da 'yan bindigan ke harbi, an kashe wasu mutane biyu daga ciki kamar yadda gwamnatin jihar ta bayyana. Ana zargin ɗaliban da aka sace sun haura 200 kamar yadda shugaban makarantar ya ce ɗaliban makarantar su 302 ne. Bayan sace ɗaliban, 'yan bindigan sun saki wasu ƙananan yara 11 daga cikin waɗanda suka sace. Daga cikin mutanen da aka sace akwai malaman makarantar, sai ɗalibai maza da mata har ma da matan aure. Shugaban makarantar ya shaida cewar 'yan bindigan sun shiga makarantar ne akan babura ɗauke da manyan bindigu kuma suka fara harbi kan mai uwa da wabi har sai da suka firgita kowa a garin. Wannan dai ba shine karan farko da aka fara sace ɗalibai a makarantu a Najeriya ba, musamman jihohin arewaci. Wasu 'yan bindiga sun ƙone ofishin hukumar zaɓe a jihar Imo awanni kaɗan da ƙone ofishin 'yan sanda da wata kotu ta jihar. An ƙone ofishin hukumar zaɓen ne da ke ƙaramar hukumar Njaba ta jihar. Mai magana da yawun hukumar zaɓe a jihar Imo, Emanuela Opera, ta tabbatar da faruwar lamarin. Ta ce an ƙone ofishin ne a jiya Lahadi da safe. Awanni kaɗan da 'yan bindigan suka kai hari ofishin 'yan sanda a jihar tare da ƙone ofishin da wata kotun majistare. Ana zargin mayaƙan ƙungiyar IPOB da kitsa kai hare-hare a kudu maso gabashin Najeriya. Hukumar zaɓe a Najeriya dai ta yi wani zaman gaggawa a Abuja tare da bayyana fargabar tunkarar zaɓen 2023 sanadin hare-haren da ake kai wa ofisoshinta musamman jihohin kudancin ƙasar. Gwamnatin jihar Kebbi ta tabbatar da cewar an gano gawarwaki 81 daga cikin waɗanda iftila'in jirgi ya kife ya rutsa da su ranar Larabar da ta gabata. Gwamnan jihar Atiku Bagudu ne ya bayyana hakan a yayin da yake tarbar gwamnan Katsina Aminu Bello Masari lokacin da ya je masa ta'aziyya. Gwamna Bagudu ya ce daga cikin mutane kusan 200 da jirgin ruwan ya ɗauka akwai mutum 220, wato akwai mutum 22 da suka tsira. Sannan an ceto gawarwaki 81. Jirgin ya kife ne a Warra wanda ke kusa da dam ɗin Kainji da kogin Neja. Gwamnan ya ƙara da cewa ana amfani da jiragen ruwa a garin wajen safarar kayayyaki daga wurare daban-daban. Daga cikin jiragen da ke jigila a wajen, akwai jirgin da ka iya ɗaukar kaya mai nauyin babbar mota uku a cewar gwamnan. Jirgin ruwan dai ya kife ne a Kebbi, yana ɗauke wato wanda ya kife a jihar Kebbi yana ɗauke da mutane kusan 200 sai baburan hawa da sauran kayayyaki. Kuma ya kife ne a ranar Laraba makon da ya gabata. Gwamnatin jihar Kano ta haramta shan taba sigari a cikin jama'a.
Kwamishinan lafiya na jihar Kano Dr. Aminu Ibrahim Tsanyawa ne ya bayyana hakan a yau a yayin taron yaƙi da shan taba sigari a cikin al'umma. Wannan wani mataki ne da aka ɗauka domin rage yawan masu mutuwa a sanadin shan taba sigari. Akwai kiyasin mutane 16,100 waɗanda ke mutuwa a sanadin shan taba sigari a Najeriya duk shekara. Haka zalika, gwamnatin ta haramta siyar da taba sigari ga ƙananan yara waɗanda ke ƙasa da shekaru 18 a duniya. Dr. Tsanyawa ya ce za su haɗa hannu da dukkanin masu ruwa da tsaki domin tabbatar da dokar da aka saka a faɗin jihar. Masu kallon mu, kuna kallon labaran Matashiya TV. Za ku iya bayyana mana ra'ayoyinku a bisa labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266. Za ku iya bayyana mana labarin abin da ke faruwa a yankunan ku ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266. Za ku iya bibiyar dukkanin kafafen sadarwar zamani namu kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, har ma da Twitter @MMatashiya. Haka zalika za ku iya karanta labaranmu a intanet wato matashiya.com. Bari mu karɓi wannan saƙo. Jama'a, assalamu alaikum. Ga sabbin jadawalin shirye-shiryen Mujallar Matashiya. Labarai da rahotanni zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Za mu ke kawo muku takaitattun labarai a shafinmu na Facebook mai suna Mujallar Matashiya, yayin da shirin Abokin Tafiya zai ke zuwar muku 16 ga kowane wata. Shirin Zamantakewar Ma'aurata zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 10 na dare. Sai shirin ku mai farin jini na 'Yar Cikin Gida da muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida. Za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 10 na dare. Yayin da shirin Ana Yi da Kai wanda ke taɓa dukkanin ɓangarorin da suka shafi al'umma baki ɗaya za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Rabin Ilimi da kuke aiko da tambayoyinku waɗanda suka shafi addinin Musulunci da rayuwa zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Sirrin Ma'aurata za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare. Shirin Kuma Tso Mu Tattauna wanda muke kawo muku shi kai tsaye za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 9 zuwa 10 na dare. Shirin Dandalin Kannywood wanda muke leƙawa masana'antar shirya fina-finai za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare. Shirin Ciki da Gaskiya da muke tattaunawa da 'yan siyasa za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Lahadi da misalin ƙarfe 8 na dare. Ku kasance da Mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sadarwa kamar YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya, har ma da Twitter @MMatashiya. Domin karanta labarai da rahotanni za ku iya ziyartar dandalinmu na yanar gizo matashiya.com. Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya. To barkanmu da dawowa. Shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya isa birnin Accra da ke ƙasar Ghana don halartar taron ƙasashen yammacin Afirka. An gudanar da taron ne a babban birnin ƙasar Ghana domin tabbatar da batun da ya shafi al'amuran tsaro. A yayin taron har da tsohon shugaban ƙasar Najeriya Goodluck Ebele Jonathan. Taron ya mayar da hankali ne kan yadda za a mayar da mulki ga hannun farar hula a ƙasar Mali. Jagoran juyin mulki a ƙasar Mali kuma shugaban ƙasar na riƙo Kanal Assimi Goita ya halarci ƙasar Ghana. Ƙungiyar ECOWAS ta ɗage takunkumin da ta saka wa ƙasar Mali bayan yarjejeniyar miƙa mulki ga hannun farar hula. Karo na biyu kenan da aka yi juyin mulki a ƙasar Mali cikin watanni 9. Iyalan marigayi wato Gwani Abubakar Mai Takara Zage sun gudanar da taron sada zumunci da nufin ƙarfafa alaƙar da ke tsakanin 'yan uwa a junansu. Wannan ne karo na farko da ahalin suka yi taron jikokin marigayi Gwani Abubakar Mai Takara Zage da zummar ƙarfafa alaƙar da ke tsakanin junansu. Khadija Ahmad na ɗauke da rahoton.
Shugaban taron Malam Ahmad ya bayyana makasudin taron tare da manufar da ake son cimmawa a nan gaba.
Yadda za mu yi ta kan wannan taro, mu samar da hanyoyin da za mu dinga haifar da wannan yanayi dinga yaɗuwa a wajen yaranmu, domin in mu ne yau ba mu ne gobe, kuma in muka bai mu kyakkyawan foundation, in Allah ya yarda za mu ɗore, za mu zama cikakkun family masu haɗin kai.
Wanda za a iya ba da cikakken misali da mu in Allah ya yarda.
Wannan ne karo na farko da aka gudanar da taron jikokin marigayi Abubakar Mai Takara Zage da nufin haɗa kan yara masu tasowa tare da ƙarfafa zumunci a tsakanin juna. Malam Adam Yunus Zage, wanda ake kira Malam Alhaji, ya bayyana muhimmancin sadar da zumunci a tsakanin 'yan uwa bisa koyarwar addinin Musulunci.
Abin da nake kira ga 'yan uwa maza da mata cewa lallai su kula da zumunci da kuma son juna da ƙaunar juna da taimakawa juna. Wannan shine zai sa mu gudu tare mu tsira tare a rayuwarmu ta duniya da kuma ta lahira.
Malam Yunusa Abubakar Mai Takara Malam Babba, wanda ya kasance uba yayin taron, ya bayyana jin daɗinsa a bisa yadda ya ga 'ya'yansa da 'ya'yan 'yan uwansa a yayin taron.
Da yawa mutum ina zuwa wani gu sai ya haɗu da ɗan uwansa, amma bai san ɗan uwansa ba ne. To amma haka da wannan taro, to duk wanda ga ɗan uwanka ka san ɗan uwanka ne. Ba sai lalle ka ba shi wani abu, kuma shi ma ba sai lalle ya baka ba. Saboda haka aka wannan taro, alhamdulillah. To kiran da yake ga ƴan uwa dai, su kula da sha'anin addini da kuma sha'anin sana'a da kuma sha'anin neman ilimi. Ta su ake ci gaba. Duk wanda ya ci gaba yana da ilimi ne kuma yana da sana'a ne.
Wasu daga cikin mahalarta taron sun bayyana jin daɗinsu a bisa yadda aka haɗa taron.
Ina matuƙar farin ciki da Allah ya kamu wannan rana, kuma yanda kowa ya zo lafiya, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Sannan mun haɗu da fuskokin da da mun san su a unguwa, wasu a nesa, amma ba mu san 'yan uwanmu ba ne, amma ta hanyar wannan zama da muka yi mun fahimci juna kuma mun ƙara wannan danƙon zumunci.
Ba abin da za mu ce sai dai mu gode wa Allah. Saboda wannan guri duk taron daga 'ya'yanmu ne sai jikokinmu sai 'ya'yan jikokinmu, kuma a cikinsu akwai mahaddatan Ƙur'ani, akwai makarantan Ƙur'ani, kuma dama abin da ya tara mu a gurin kenan. To saboda haka abin da muke fata, Allah ya sa su ɗore haka, 'ya'yansu ma su ɗore haka.
Muna gode Allah da Allah ya nuna mana wannan lokaci. Allah kuma i maimaita mana, Allah ya sa a ɗore ana yi.
An gudanar da taron ne a makarantar Zango Community Guest da ke unguwar Zango cikin ƙwaryar birnin Kano. Mutane daban-daban maza da mata ne suka halarci taron. Khadija Ahmad a labaran Matashiya.
To an gaida Khadija. Ƙasar China ta sanar da baiwa ma'aurata damar haihuwar 'ya'ya guda uku a ƙasar. Ƙasar ta yanke hukuncin hakan ne bayan samun alƙalman da suka nuna cewar tsofaffi a ƙasar na iya fin matasa yawa. Kamfanin dillancin labarai na ƙasar Xinhua ya bayyana cewar an ɗauki matakin hakan ne bayan wani taro da aka yi ranar Litinin. Wasu alƙalma a ƙasar China sun nuna cewar adadin mutanen ƙasar ba sa ƙaruwa yadda ya kamata, a don haka aka ƙarfafi ma'aurata 'yan ƙasar da ba su damar haihuwar 'ya'ya guda uku domin gujewa raguwar al'umma. Kafin bayar da wannan dama dai an tsaurara doka a ƙasar na haihuwar yara guda biyu kacal ga ma'aurata. Ƙasar China na cikin ƙasashe da suke sahun gaba-gaba cikin ƙasashen duniya masu arzikin yawan al'umma a faɗin duniya. Duka-duka da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na wannan rana a daidai wannan lokaci. A madadin dukkanin abokanan aiki, Ahmad Murtala Ibrahim, Khadija Ahmad, Masuda Abdullahi, Haya Balafage. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an jima.